Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Daurin Goro kashi na 23. Alhamdulillah, Uncle Aliyu ya ce na murmushi. Tabbas wannan ranar na jima ina jira, ko a yau Allah ya karɓi na zan yi farin ciki matuƙa. Shiru wajen ya ɗauka, kowa da abin da yake masa yawo a kai. Ta gefen ido Daɗi ke kallon Abida cike da nauyi da kunyarta. Juyawa ta suka haɗa ido ta yi sauran haɗe fuska ta miƙe. Ina ganin ban da hurumin shiga rayuwarku. Wannan abu ne da ya shafi family ɗinku. Saboda haka ni zan wuce, Allah ya ƙara rufa asiri. Haba Anta Abida, dan Allah karki yaka. Ki haƙuri ki yafe wa Dada. Tabbas ba kyauta miki ba, amma na san ki da haƙuri da yafiya, dan Allah ki yi haƙuri. Aliyu, kar ka damu, ni da na da yafe duk wanda ya zalunce ni. Shi kanshi Adam na yafe masa, saboda ko yanzu haka aka bar shi bashi da wani amfani. Kaga kenan tun a duniya ya ga sakamakon sa. Baro kujerar da take ta yi, ta iso gabanta ta riƙo hannunta. Ina neman alfarmar ki yafe min, ban kasance mai adalci ba, amma wallahi ba ni da zaɓi ne, kowanne bawa baya wuce kaddararsa. Zuciyar Momi ta yi sanyi gani yadda matar da ta girme ta take hawaye. Tunanin rayuwar da suka yi a baya da irin zaman da suka yi na daɗi da mutunta juna, ba za ta iya faɗa aibinta ba ko rashin kyautawarta. Ɗan adam ajizi ne kuma kowa na yin laifi. Kasa jurewa ta riƙe ta sosai tana ƙoƙarin ɓoye nata kukan ta ce, "Na yafe miki Dada, Allah ya yafe mana baki ɗaya." Sai ta sake ta tana mai da fuskar ta gefe, ganin Daɗi na shirin tasowa. Safiya, Jafar, Faruk, ku tashi mu tafi, tace tana yin hanya. Dakata, ya tsaye da ita. Ki tsaya ƙarasa komai, abin da ya shafi rayuwar Faruk ne. Idan ma ni kike gudu kake da ba zan tilasta miki ba ai. Da wani kallo ta jefe shi, ya murmushi yana koma wajen zaman sa. A ɗara ta koma ta zauna kafin Daɗi ya ce, dukkan sirrikan da ke rafa sun bayyana, kowanne da musabbabin aikata shi. Tsakanin da Adam da Hajara sai dai na ce Allah ya mun sakayya. Sannan magana ƴaƴan da muka haifa tare, ko ta ce kaɗai za ta tabbatar da nawa ne ko nashi ne. Wallahi tallahi ƙarya yake min, duk abin da ya faɗa da sa hannuna a ciki. Canja yara, takardar saki da duk wani abu ni ce mai kai masa rahoto, amma wallahi maganar yara naka ne. Babu wani abu makamancin haka da shiga tsakanin mutum bayan auren da muka yi. Ta katse shi cikin kuka. Murmushin takeici Daɗi ya ci gaba da bayaninsa. Saboda haka na saki Hajara saki uku, ba zan iya zama da mace irin ta ba. Alhaji Marwan, kai aka fiye cuta mafi girma da kai da mai ɗakin ka. Ina baka damar bin diddigin duk wanda suke da hannu a cikin rayuwa Aminatu, a nemi su a yi musu hukunci daidai da su. Sannan na riga da na kira 'yan sanda su tafi da su, daga nan sai a kai maganar kotu. Idan ya so sai a musu hukunci daidai da abin da suka aikata, saboda ɗaukar doka a hannu ya saba mu shari'a. Faruk, yi musu magana su shigo, ya ce yana komawa baya. Tashi Faruk ya yi fita, jim kaɗan suka shigo tare da 'yan sandan, su biyar maza huɗu mace ɗaya. Suna zuwa suka sara wa Daɗi suka koma gefe, daga musu kai kawai yayi, sannan ya ce, ga sunan ku tafi da su, ya nuna Adam da mama. Tsit wajen yayi sai ihun kukan mama, turje-turje ta hauyi tana magiya, babu wanda ya saurare ta. Rike hannun Daɗi ta yi fusge na ɗauke kansa. Ba shi da buƙatar ganin koda mai kama da ita ne a yanzu. Iyakar cutarwa sun cuta masa, sai dai ya ce Allah ya saka masa. Babu wanda ya iya magana har aka fita da su, Adam na ta zage-zage da cin mutunci. Jikin kowa ya sanyi, musamman Amal da tunanin za a haɗa da ita. Bata taɓa sanin mahaifin nata ya kai haka ba. He used her ya samu abin da yake so, ya kuma nuna mata shi aka cuta. Bata san abubuwan da ya aikata sun kai haka ba. Hatta sharrin da ta yi wa da ta Jafar akan maganar saki shi ya saka ta. Bayan babu sanin su, duk dan ya riga ya gama juya mata tunani. Kunya da nauyin mutumin da ya riƙe ta da amana take. Dadi ya yi mata halacci, bai nuna bambanci tsakaninta da 'ya'yan shi ba. Ganin shirin yayi yawa ya sa Alhaji Marwan daurewa duk da baya jin daɗin komai ya ce, ina ba wa kowa haƙuri bisa abin da ya faru. Lalle akwai rashin kyautawa ga kowane ɓangare. Sai dai hakan ba zai hana hukunta masu laifi ba. Ina fatan duk wanda hukunci biyo ta kansa yayi haƙuri. Mu duka abu ɗaya ne kuma za mu ci gaba da riƙe juna da mutunci. Sannan ina sanar da dawowar 'yata duk da wasu a cikin kusan santa. Sai dai wannan sanin ya sha bamban da na baya. Aminatu 'yata ce ta cikina. Bayan da aka canja mana ita, ina fatan kowa ya karɓe ta hannu biyu. Ba wai a matsayin matar Faruk ba, a matsayin 'ya ga Marwan Dikko. Da sauri Mami ta duba Aminatu duba na tsanaki kafin ta ɗauke kanta tana mamakin yadda abin ya zama. Hajiya Turai ta fi kowa shiga farin ciki. Daga nasa ta so ta dawo wajen Aminatu ta saka ta a jikinta tana murna. Tabbas jinin ta ce, babu tantama ko shakku. Duk da kasancewar da ta yi farin cikin samun labarin, sai dai ba ta da kuzarin nuna hakan. Duba da yadda kunya da nauyin ahalin ya mamaye ta. Saboda haka ba ta iya cewa komai ba sai ƙoƙarin danne abin da ke taso mata na nauyi da kunya kawai take. Amal kanta sai da maganar ta girgiza ta, ta shiga duban Aminatu da wata kama daban ba wadda ta santa a baya ba. Duk da amintar da ke tsakanin Alhaji Marwan da Dadi, sai dai nisa da tazarar da ke tsakanin su ta fannin arziki ba abu ba ne ƙarami. Ta ko ina MD ya yaga wa Dadi, gashi ita ba ta ma da tudun dafawa, kasancewa uban da take tunkawo da shi da babu duk ɗaya. Hakan ne yasa ta jin shakku. Tabbas Aminatu ta yaga mata ta ko ina, ta yi mata nisan da har abada ba za ta taɓa kamo ta ba. Gashi ta yanzu bata ma san makomarta ba, ko Dadi zai cigaba da riƙe ta kamar yadda ya fara shine bata sani ba. Duk da Ami ta kaɗu sosai jin cewa Adam na da hannu a rashin haihuwarta, sai ta ji daɗi. At least ta samu hanyar da za ta nemi maganin matsalar ta a addinance. A ƙasar da ta tausaya masa, duk abin da ya a dalilin san da yake mata ne, wanda ita kanta ta san bata kyauta masa ba.
Amma kuma abin da ya mata yayi tsauri sosai, sai dai tana fatan hakan ya zama izina ga 'yan baya. Wani zai iya jure mai yaudara, amma wani ba haka ba. Zai iya salwantar da rayuwa wanda ya yaudare shi, kamar yadda Adam ya mata kuma fiye da haka. Ganin an tafi wata magana daban ya sa Faruk daurewa ya ce, "Daddy, dama maganar da kace na bari a zauna. Au, kaga na so na manta," Alhaji Marwan ya ce yana murmushi. Game da magana auren su, ya kamata a san halin da ake ciki, tunda dukkan bincike ya nuna bashi da masaniya akan komai. Dukkan abin da ya faru plan ne, babu ɗaya da ya kasance gaskiya. Bayan haka ma, ko da ya kasance da gaskiya ya aikata sakin a bisa tursasawa aka kusan masa da tunani, ko bisa rashin sani, to akwai maslaha a kai. Kamar yadda ya zo, idan har ya tabbata ba shi ya sha kayan mayen da kansa ba, kuma ba a cikin hayyacinsa ya yi haka ba, to hakika sakin bai yi ba, domin alƙalami ya sauka daga kansa sakamakon baya hayyacinsa. Sannan ya tabbata cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ya ɗauki wa al'umma ta laifuka guda uku. Na farko, abin da suka yi bisa rashin sani. Na biyu, abin da suka yi bisa mantuwa. Na uku, abin da suka yi bisa tilastawa. Abin da aka tilasta mutum yi kenan ba a sa ransa ba. Sai dai dukan shaidu sun nuna bai aikata ba, ba shi da masaniya ma akan abin da ya faru. Hakan ya tabbatar da aurensa yana nan. Da a ce dai ta yi wani auren ne, to fa tabbas ta kubuce masa, wallahu a'lam. Ina fata hakan zai wanke duk wani kokonto daga zuciyar kowa. Aminatu ta koma ɗakin ta su ci gaba da zaman su. Ƙasa Aminatu ta yi da kanta, tsananin kunya duk ta rufe ta. Babu wanda magana ba ta yi wa daɗi ba in ka cire Amal, Ami da Mami da ba za ka iya tantance abin da ke ransu ba. Miƙewa Aminta tana kama hannun Aminatun kafin ta ce, "Ai min afuwa, ina buƙatar yarinya ta a tare da ni. Saboda haka sai na sake bincike sosai a kai. Ba zan yi saurin saka rayuwarta a matsala ba." Tana kaiwa nan ta ja ta suka shige ciki. Rai ya ɓaci Alhaji Marwan ya miƙe, Daɗi ya dakatar da shi. Tana buƙatar yarta. Kar ka manta shekara 20 ɗuriya ba kwana 20 ba ne, ka ƙyale ta dan Allah. Shikenan ya koma ya zauna. Ƙasan zuciyarsa farin ciki ne dan shi ma yana buƙatar haka. Yana so ya nuna mata gatan da ta rasa, ya sa mata sabo da shi kafin ta koma wajen Faruk din. Ita dai Mami bata ce komai akai ba. Ta umarci Anti Safiya, Jafar da Faruk da su tashi tafi tunda an ƙare maganar. Zancen zuwa kotu ko ita ta yafe, ba ta buƙatar komai idan aka tsaya a haka ma Adam ya ga ishara. Faruk bai so ba, ya so ko ganin Aminatu ne yayi kafin su tafi. Amma baya so Mami ta ga kamar baya damuwa da ita da lamarinta. Haka suka ɗunguma har Uncle Aliyu da yaran suka bi ta zuwa Kaduna. Har sun ɗau hanya Uncle Aliyu ya dakatar da su ya ce yayi mantuwa. Iman ya je ya ɗauko ya fito da ita. Da ita Mami ta dinga bin sa har ya ƙara so ya buɗe setin da take zaune a mota, ya miƙa mata ita. Ya kamata ki ga jikata kafin mu tafi. Kallon Iman ɗin ta kai tsaye ta ganewa ce. Duban Faruk ta da ya gaza ɓoye farin cikinsa ta ce, "Son." "Yes, Mom." Murmushi dai ta kurawa yarinya ido tana jin ƙaunarta a cikin zuciyarta. Very cute, masha Allah. Uncle Aliyu, ka bar min ita mana, tace tana murmushi. An ta da kai da kaya tun mallaka wuya ne. Sai dai da kira idan Hajiya Fatima za ta far miki dan na ga take takenta. Waye yafi kusa da ita? Tace tana bata fuska. Ke ce? Shikenan na ƙwace ta. Hakan zai sa ta yi gaggawar dawowa da son matarsa. Dan na gano da so take ta wahalar min da shi. Dare suka saka baki ɗaya har Iman ɗin da zuwa yanzu ta saba da su. Zaki bi ni na baki chocolate? Tace tana shafa kanta. Baki ka faɗa tana kallon Faruk. Tare za mu tafi, na riga na tambayi Ummi, kin ji dota? Yace idan ya san me take so ta ce masa a tambayi umminta. Bata ƙara magana ba ta kwanta a jikin Momin. Daɗi ne ya lulluɓe ta har bata san sanda ta rungume ta a jikinta ba. Dole Uncle Aliyu ya koma ya sanarwa da Daɗi sun tafi da Iman kafin ya dawo suka ɗauki hanya. Shiga ɗaki suka yi, Aminatu ta zauna a gefen gadon tana sunkuyar da kanta. Zaman Aminta tana ɗaukar wayarta, mita take yi tun ɗazu. Hakan ba ƙaramin daɗi yake yi wa Aminatu ba. Wai ita ce wata sani mai tsaya mata, lalle uwa mai daɗi. Tana jin Amin tana ta waya da 'yan uwanta na jiki, tana sanar da su taron da ta shirya na murnar dawowa Aminatun, wanda sai a lokacin Aminatun ke samun labari. Ita dai bata ce komai ba har ta gama ta ajiye wayar kafin ta zauna a gefenta. Kin san dalilin da yasa na ki amincewa da komawa ki? Ina tunanin na fi kowa son ki da shi. Sai dai ba zan yarda da abin da ya faru a baya ba. Dole ne yanzu ya zama kamar sanda zan aurar da ke na farko. Sai na gyara ki yanda babu reni tsakaninki da miji ko uwan miji. Za ki fito a cikakkiyar ƴa ga Marwan Dikko. Zan shirya miki gagarumin bikin da kowane lungu da sako na ƙasar nan zai ɗauka. Ina fatan kin fahimce ni. Na fahimta, Ammi. Good, tace tana tashi. Ammi ta dakatar da ita. Ina so mu je Shagari dukanmu. Na yi wa kaina alƙawarin ba zan je ba sai sanda na haɗu da iyayena. Yaushe yake so mu je? Tana san dole binciken da za a yi ba ta kansu. Dole ne za a kama ita matar da ta riƙe ki da duk wanda yake da hannu. Amma dole sai sanda aka tura kes ɗin Adam ɗin kotu. To yanzu kike so mu je ko bayan nan? Yanzu dai. Shikenan, bayan taron sai mu je. Ina da buƙatar ganin ta nema. Kamar na kwance duk da ya ji daɗin yadda abubuwa suka kasance, amma ya kasa mance fuskar Inno sanda ta biyo shi tana kiran shi. Dukan motsin da zai sai ya tuna, ransa babu daɗi, amma kuma ƙasan zuciyarsa na kuɗe ta masa ya sake ganin ta. Shigowar Ami ya sa ya saita kansa ya ƙaƙalo murmushi. Ya jikin naka? Tace tana zama a gefensa. Da sauƙi, Ami. Sannu. Ina ganin za mu je can garin nan da kwana 3 zuwa lokacin ka ƙara samun ƙarfin jikinka. Sannan akwai taron da za a yi a gobe a gidan na murnar dawowa Aminatu.
Ok, Allah ya kai mu. Amin, ta ce tana miƙewa. Ammi, kana buƙatar wani abu ne? A'a, babu komai, ya ce yana haɗe wani abu. Dawowa ta zauna tana duban sa. Menene? Na gode, Allah ya saka da alkhairi Ammi. Duk da kun gano ban da wata alaƙa da ku, amma ba ku canja min ba. Kun ci gaba da kula da ni kamar ya isa, ta daka mishi tsawa. Yanzu kamar ni kake wa godiya, haka kake cewa baka da alaƙa da ni? Ka san me kake cewa kuwa? Haihuwar ka ce kawai ban yi ba, amma baka da mararraba da ɗan da na haifa da cikina. Ni nan na shayar da kai, na yi maka tarbiyya. Duk wani abu tsakanin uwa da ɗa kamar kai na yi wa. Ko musulunci ya tabbatar da ni ɗin mahaifiyarka ce da shayarwa. Saboda haka ka zama muharrami na. Kai ɗana ne, har duniya ta naɗi ba zan daina amsa suna a matsayin mahaifiyarka ba. Tashi ta fice daga ɗakin cikin sauri don ba ta so ta yi kuka a gabansa. Kukan ya saka shi ma don ba ƙaramin taɓa shi maganganun ta suka yi ba. Da ya san haka zai ɓata mata rai da bai ma fara ba. Da daddare sai ga Anas ya iso, tana ganin kiransa ta sanar wa Amma. Shigo da shi falon ta sa aka yi, ta fita da kanta wajensa. Cikin girmamawa ya gaishe ta, ta amsa a sake, dan tun kafin zuwansa take ɗokin haɗuwa da shi. Bayanin kanta ta yi masa a matsayin mahaifiyar Aminatu, wanda hakan ya ɗan sa shi zama shock. Ta lura da hakan sai kawai ta yi murmushi ta tashi. Yana zaune ya kura wa tangami mai TV ido, hankalinsa na gun tunanin maganganun Amman ta fito. Sanye take da hijabi dogo, da ido ya bi ta har ta samu waje ta zauna. Sanda zuwa ya Anas, Aminatu idan ki kenan? Ka yi haƙuri, ya aiki? Alhamdulillah, gashi muna ta fama. Allah ya taimaka. Amin. Menene alaƙar ki da gidan nan, Aminatu? Kin san waye mai gidan kuwa? Ba ƙaramin mai kuɗi ba ne, kake je ki sa kanki a matsala. Murmushi ta yi. Ya Anas, Allah ya amsa addu'a ta ya haɗa ni da iyayena. What? Kina nufin Alhaji Marwan duk mahaifinki ne? Daga mishi kai ta yi. How comes? Yace cike da mamaki. Anas ta bashi labarin yadda komai ya kasance. Jinjina kansa kawai yake har ta ƙare. Allah mai iko, na taya ki murna sosai. Zan sanar wa Hajiya ko gobe gobe dama zan je. Na gode sosai da karamcin ka gare ni. Babu komai, wannan labari yayi min daɗi. Na san tabbas Hajiya za ta ji daɗin labarin. So ya magana ina maka kwana? Kai haƙuri ya Anas. Me ya faru? Kar ki ce min ba za ki aure ni ba after all this time da na zauna ina jiran ki. Ba laifi na ba ne, a yanzu da na san hukuncin da ke kaina kar mu saba wa Allah. Ina da aure a kaina. Kai haƙuri na ci gaba da kallon ka a matsayin babban yayana. Miƙewa da sauri ya yi mata wani irin kallo kafin ya juya kamar zai tashi sama ya fice daga falon. Dafe kanta ta yi, ta san dama za a yi haka, sai dai ba ta so su rabuwar rashin daɗi da shi, amma ta san fushinsa, dole dama zai yi abin da ya fi haka. Za ta ba shi lokaci har zuwa sanda zai huce. Tashi ta koma ciki tana duba wayarta ko Faruk ya kira ta, amma babu kiransa ko ɗaya. Gashi Amin ta ce kar ta kuskura ta kira shi. Ita abin ma dariya yake ba ta yadda Amin ta dage sosai akan lalle sai ta ja ajinta. Gagarumin taro aka yi, duk 'yan uwan Ami da ƙawayenta matan ƙusoshin gwamnati sun halatta. Gift ko Aminatu ta shashi har sai da ta daina gane masu bata saboda yawansu. Kyautar sabuwar mota da Liliya Amin ta yi mata, Hajiya Turai kuma ta bata wani dan ƙariran gold, sarƙa da ɗan kunna haɗe da bracelet mai kyau. Kamal ma ba a bar shi a baya ba, sabuwar waya ya mata oda ya bata. Kukan farin ciki ta saka saboda yadda rayuwar ta canja a cikin awanni kaɗan, da a cikin awanni da ta yi a rayuwarta ba komai ba ne. Dadi ko ba a maganar tasu kyautar don ta musamman ce. Ƙoƙarin kiran doctors na ƙasashe daban-daban yake akan matsalar idanta don yana so a yi mata aiki mai kyau. Bai faɗa kowa ba, so yake sai ya kammala ya sanar musu. Yawon shaƙatawa za su tafi gaba ɗaya gidajen biyu, daga nan sai Aminatu daga likita. Suna dawowa sai a hau shirye-shiryen gagarumin bikin da suke shirya mata irin na 'ya'yan gata. Kwanan Faruk 3 a Kaduna duk ya gundura, babu abin da yake son gani sai ita. Gashi ko ya kira ta wayar da suke kaɗan ce za ta ce Amina kira. Dole yau Momi dabara ya lallaba ya taho bayan ya bar Iman ɗin a can. Duk da kashe da Amin da kanta ta karɓo ya ta yi masa. Akan lalle idan zai dawo kare kuskure ya dawo babu Iman ɗin. Gashi Momi ma ta kafe, shi kan bai sanya zai yi musu ba. Abu ɗaya yake ganin kawai shine Momi ta yi haƙuri ta dawo gida. Idan ta yi kwana 2 a nan sai ta koma na. Har ya iso Abuja bai daina tunanin yadda za su kwashe da Amin ba. Sai da ya wanka ya huta sosai, ya duba da ta bata jin daɗi tun abin da ya faru. Sannan ya nufi gidan kanshi tsaye. Ta windo ta hango shigowar shi, ta yi saurin tashi daga kwanciyar da take ta faɗa toilet. Wanka ta yi a gurguje ta ɗoro tawul ta fito. Kai sai wajen miro ta yi ba tare ta lura da shi ba. Ta cikin miro ta hange shi, gabanta ne ya yanke ya faɗi. Ganin mutum a zaune akan gadon ya zara mata ido ba ko kiftawa. Da sauri ta hanyar toilet ɗin cikin zafin nama ya riga ta ƙarasawa ya cifke ta. Kar ki manta soja ne ni, ba za ki fi ni gudu ba. Dan Allah, shh, kar ma ki fara wallahi. Ba isa hana da abin da Allah ya halatta min ba. Me za ta shigo fa? An so? Shine daidai ma ai. Yace na zagaye hannunsa a saman fuskarta. Rantsa idan dai da sauri ta riƙe hannun shi. Please ka yi haƙuri, ya kwaikwayi muryarta yana dariya. Hannu ta kai chest ɗinsa ta dake shi, ya riƙe hannun yana ɗorawa a saman ƙirjin nasa. Ki ji yadda zuciyata ke bugawa da sauri da sauri. I'm dying to be with you. Please do something. Saurin zare hannun ta tana juyar da kanta. Zagayewa ya ɓangaren fuskar tata. Bari na ji yadda take bugawa.
Da sauri ta sanu ta kare saman chest ɗinta. Ta lura so yake sai ya ƙure ta dole ga wata masifaffiyar kunyarsa da take ji. Allah ya so ta mata ɗin da ɗan girman shi, duk da haka ana iya ganin fiye da rabin jikin nata. Baya ja har ya nuna karewa ko ina na jikin ta kallo. Magana Ammi ce ta iso musu tun kafin ta karaso tana ba da oda. A dirije ya neman wajen da zai ɓoye. Duk rashin kunya sai yana tsoron ta zo ta gan shi a haka. Dare Amina ta shiga yi masa babu kakkautawa. Bai kula ta ba, ya sauran samun kurido da ke cikin wardrobe ya makale daidai lokacin ta shigo. Tsaye ta tana karewa ɗakin kallo kafin idanunta suka sauka akan kafafunsa da ke bayyana a fili. Basarwa ta dubi Aminatin tana hararta. Me kuma kika tsaya kamar wata soja ko ba wanka kika yi ba? Da sauri ta juya ta shige toilet ɗin tana ƙunshi dariyarta. Rigar da ta cire ta maida ta saka. Me haka? Ba su ne jikinki ba ɗazu? Au, su ne, ta ce a dirice. Wajen wardrobe ɗin ta yi ta buɗe, ta ɗauki kayanta ta koma toilet ɗin. Sannan ta fito aman ba ta ɗakin, kalle inda yake a makale ta kwashe da dariya, yi saurin fitowa. Rankwashi ya kai mata ta goce tana dariya. Maganin me sa ta hanya kenan, ta ce tana masa gwalo. Yarinya ba shi kika ci zan dawo ne, ya juya ya bar ɗakin. Sai da ya fara tabbatar da babu kowa a falon sannan ya fice daga gidan da sauri yana murmushi. Hajiya Turai shi ta aiko aka kira ta, a can ta tarar da Kamal, ta zauna aka ci gaba da hirar da ita, duk da ba wani sakewa ta da su ba, amma yadda suke janta a cikin sa ta sake cikin ta ita ma. Haddadi ya dawo suna wajen, a nan suka ci abincin dare gaba ɗayansu cikin farin ciki. Duk motsin da za ta yi sai an samu wanda zai tambaye ta ko akwai wani abu da take buƙata. Takan yi murmushi ta ce babu. Don ita a halin yanzu babu kuma wani abin da za ta nema, sai fatan cikawa da duniya lafiya. Sai ta gama shirin kwanciya tsaf, ta yi wa Amin sallama ta haye sabon gadonta. Cikin kwana 2 aka shirya mata ɗakin, duk da sun san ba daɗewa za ta yi ba, babu ce kawai babu a ɗakin. Sama sama ta ji motsi kamar an buɗe ƙofar, shiru tana sake ji. Tunanin ta ko amince, ta tashi tana kunna bedside lamp. Idan ta ya sauka a cikin nasa ya zura hannayensa a cikin aljihun dogon wandonsa. Fuskarsa na fitar da bayyanannen murmushi mai sanya zuciya wanda ake yi wa shi. Ya ɗora hannunsa alamun ta shiru. Juyawa ya murza kiɗin ɗakin sannan ya dawo. Bajiran kuma ya haura saman gadon ya kwanta akan bayansa. Ƙafafunsa da suke miƙe sosai ta kalla, ta mai da kallon ta kan fuskarsa. Kashe wutan nan please, bana kwana da haske. Kwana? A nan za ka kwana? Wani idan sai ya ɗaga mata kai. Akwai damuwa ne? Ammi fa, ta ce da sauri. Haram na aikata? Girgiza musu kai tai. Oya, kashe ki kwanta, good night. Ya juya bayansa. Ya wuta da ta kashe wutar tana kwance a can gefe, ƙasa ƙasa ya ce, ƙarfi da yaji an maida mutum goro. Na'am, ta ce tana sake matsawa. Babu. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana ana. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like, comment na ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.